Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a siyo karnuka na naira miliyan 650 zuwa Najeriya. Hadi Sirika ya gabatar da wasu takardu na neman kwangila a gaban majalisa ta taro da suka yi ta ministoci. Ministan harkokin jiragen saman ya ce duka takardun nasa sun samu shiga, an amince musu da siyo wannan karnuka da naira miliyan 650. Jaridar The Cable ta ce majalisar ta amince da wannan ne a wajen taron mako-mako da ta saba yi a duk ranar Laraba a fadar shugaban ƙasa da ke garin Abuja. Shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman jiya, wanda shi ne zaman shi na farko tun bayan dawowar shi daga ƙasar Ingila da ya kwana 18 a can. Hadi Sirika ya bayyana wannan ci gaba da aka samu a lokacin da ya zanta da manema labarai bayan sun gama wannan taro a cikin Bida. Shin kana ganin ya dace a ware naira miliyan 600 a siyo karnuka domin tsaro? Me shawararka akan wannan ƙuduri? Wasu suna ganin cewar yunwa na kashe mutane, rashin tsaro ya yawa, rashin aikin yi, ya za a ware naira miliyan 600 a ce za a siyo karnuka don a kiwata su a aiki da su? To Allah ya samu dace. A ƙarshe dai muna so ka danna mana subscribe idan baka subscribing ba kenan. Idan kuma ka subscribing, muna so ka danna ƙararrawar sanarwa, kai like, kai share bidiyon mu domin mu samu ƙwarin gwiwa tura maka bidiyo su irin wannan. Mun gode.